Wannan hadisi fa jigo ne daga cikin jigajigan hadisai da suke tabbatar da wani abu na kimiyya cewa mace ma tana da maniyi. A zamanin da, lokacin da ilimin kimiyya bai zo ba, lokacin da ba a ganin meye a cikin ciki, lokacin da ba a da tabaron ɗan adam da zai iya leƙo mai ke faruwa a cikin ciki ko mahaifa, sai an jira ran da mutum aka haifa ko aka ciro kafin a gani. A wancan lokacin an yi saɓani, waɗansu suka ce mace ba ta da maniyi kwata-kwata, me haɗa mace kuma da maniyi? Suna la'akari da a zahiri ai ba a saba ganin mace tana fitar da maniyi yadda ake gani namiji ke fitarwa ba, wanda shi ya jawo har Ummu Sulaim ma take tambaya, don mata ba su saba ganin wannan ba. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi wannan, wanda yana ɗaya daga cikin mu'jizozin da suke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin gaskiya ne. Ya digiri ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya je science college? Ya karanta medicine ne? Bai karanta waɗannan ba duka, amma a wurin ya gaya mata. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karanta wannan a wurin kowa ba, amma allamahu shadidul quwa. To wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da za ta tabbatar maka duk inda ka ji hadisi ko ka karɓa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Saboda an tambaye shi abin da ke faruwa a cikin ciki ma ya faɗa, to balle ya faɗi abin da yake waje, ai kawai sai ka yadda ne ka miƙa wuya. Ina fata an fahimta. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ma ya faɗi yadda maniyin namiji yake da yadda maniyin mace take. Al-Imam an-Nawawi a sharhinsa ga wannan hadisin cikin Sharhu Sahihi Muslim ya ce ga siffofin da mace za ta gane wannan abun maniyi ne ko ba maniyi ba. Siffa ta farko ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asfaru raqiq, maniyinta kamar ruwan rawaya ne, ruwan ɗorowa ko makamancin wannan. Sannan maniyinta tsinkakke ne ba mai kauri ba irin na namiji. Sai Imam Nawawi ya ce amma ana iya samu maniyin mace ma ya zama namiji, ya zama fari kamar na namiji, gwargwadon ƙarfinta a wajen sha'awa. Yana iya sa maniyinta ya zama, amma galibi wannan ruwan ɗorawan ne ko ruwan ƙasa-ƙasa, amma yana iya zama wato fari idan mace tana da ƙarfin sha'awa. Sannan kuma ya ce maniyin mace yadda za ta gane bambancinsa da maziyi shine shi ma yana da warinsa irin warin maniyin namiji ne. Ina fata an fahimta. Maziyi shi bai da wani wari, amma sannan kuma shi bai da kala. Amma maniyi na namiji fari, na mata ma wasu fari, amma galibin su ruwan ɗorawa. Ana gane shi da bambancin shi da maziyi ta hanyar mai launinsa. Na biyu ta hanyar warinsa, shi maziyi bai da wani wari, bai da kamshi, haka kawai yake. Amma maniyi shi yana da wani irin wari, malamai suke cewa warinsa kamar warin hudar dabino. Idan dabino ta fara yin huda, idan dabino ya fara huda ka ɗauka ka sansana, kamar irin wannan warin ne. Sannan kuma shi maniyi bambancinsa shine idan yana fita ta hanyar sai an ji daɗi kafin maniyi ya fita. Maziyi kuma ba dole sai an ji daɗi ba, idan an ɗan ji sha'awa yana iya fita ba a ma san ya fita ba, sai dai daga baya a gani. Amma maniyi shi idan zai fita dole mutum sai ya ji daɗi a lokacin da yake fita, kuma idan ya gama fita to sai wannan daɗin sai ya sauka. Maziyi shi kuma ba haka ba ne, maziyin yana fita sai daɗin kuma a lokacin ne mutum zai fara ji ko sha'awar ta fara ƙaruwa. Amma maniyi idan ya fita to sha'awar za ta yi ƙasa, sai dai daga baya ta sake tasowa. Wannan shine bambancin. An fahimta? Ko ya ƙuri iya wanda zan iya faɗa kenan. Fa'ida ta gaba ita ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa maniyin namiji da na mace haɗuwa suke yi kafin a samu ɗa. Wannan haɗuwar kwaɓa su ake yi tare. Ba yadda za a yi maniyin namiji shi kaɗansa ya yi mutum, ba yadda za a yi maniyin mace ita kaɗanta ta yi mutum. Inda ba haka ba da duk lokacin da ka zo fidda maniyi sai ka rinka fitar da 'ya'ya kawai kenan, ko ita in ta zo mafarkin sai ta fidda ɗa.
Kaku ba taɓa yin haka ba. Shi yasa ba za a taɓa samun ɗa ba, anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Ba yanda mutum zai mace za ta haifu kuma namiji bai taɓe ta ba, ba yadda za a yi namiji ya haifu ba tare da mace ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haɗuwa suke. Shi ne ma'anar inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj, daga maniyi wanda yake gaurayayye, bi ma'ana mukhtalitin baina ma'ir rajuli wa ma'il mar'a. Fa'ida ta gaba ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ga yadda ake samun kamanni. Kamanni da yaro zai yi da ubansa ko dangin uban, da kamannin da yaron zai yi da uwar ko dangin uwar, yana da alaƙa ne da wato wane ne daga cikinsu maniyinsa ya riga na ɗayan, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan wani ilimi ne mai zurfi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda sai an haɗa ilimin wato hadisi da kuma ilimin kimiyya na zamani zai iya sa mutum ya fahimci wannan sosai. Akwai hadisi nan na Anas ɗan Malik, akwai kuma hadisi na Aisha da hadisin Thauban da hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Waɗansu hadisan suna nuna cewa idan maniyin namiji ya riga na mace, waɗansu hadisan kuma suna cewa maniyin da ya fi ɗaukaka a kan ɗan uwansa. Wanne ne idza ala, wanda ya fi ɗaukaka? To amma amsoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar guda biyu ne. Da amsar da ya bayar a nan Ummu Sulaim dangane da kamannin yaro da iyayensa, da kuma amsar da ya bayar dangane da yaya ake samun ɗa namiji, ya ake samun ƴa mace. Kuna fahimta ko? Wannan dai kun ji yadda ya faru. Akan na maganar ɗa namiji da ƴa mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gida, sai ga wata tawaga ta Yahudawa malamansu sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo masa tambaya ta ‘yar ƙure. Da suka zo sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu yi maka tambaya akan waɗansu abubuwa guda uku, ba wanda ya san amsar su sai annabawa kaɗai. Kai kuma baka je makaranta ka karanta daga abin da wasu annabawan suka sani akan wannan ba. Don haka in ka ci wannan amsar kai annabin Allah ne, idan kuma ka faɗi to ƙarya kake yi. An gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan na ba da amsa na ci za ku yi imani ne? Suka ce za mu dai duba mu gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillah ku yi tambayar ku. Lokacin da aka za a yi tambayar, wallahi bai san amsar ba, amma Allah ya turo mala'ika ya gaya masa amsoshin. Suka ce masa tambaya ta farko ita ce, yaya ake yi a haifi namiji, ya ake a haifi mace? Mu muna gani a duhu ne, miji da mata sun yi jima'i, daga baya sai ta zo ta haifi namiji, daga baya ta haifi mace. Me yasa ya ake yin abun ya zama namiji, ya ake abun ya zama mace? Me yake faruwa ne? Tambaya ta biyu ita ce, a ranar tashin kiyama Allah ya ce zai naɗe ƙasa, kuma a filin kiyamar ai mutane suna kan ƙasar ne. Sai Allah ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ranar da za a canza ƙasa ba wannan ba. To idan Allah ya zo canza ƙasan, a ina zai ajiye mutane? Tambaya ta nawa kenan? Ta biyu. Suka ce tambaya ta uku ita ce, idan an shiga aljanna me za a fara ci ne? Menene farkon abin da 'yan aljanna za su yi taɓa lashe da shi? Saboda in sun shiga komi akwai, to da me za su fara? Akwai wanda zai iya sanin wannan amsar?
Dole sai ta hanyar wahayi. Sai Allah ya gaya wa mala'ika, ya gaya wa manzon Allah, sai yana gaya masa amsa, shi kuma yana faɗa. To shine ba da amsar wannan. Sai ce idza ala ma'ur rajuli ala ma'il mar'ati azkara bi iznillah, wa idza ala ma'ul mar'ati ala ma'ir rajuli anatha bi iznillah. Yace idan maniyin namiji shi ya ɗaukaka sama da maniyin mace, to ɗa namiji za a haifa da izinin Allah. Idan maniyin mace ya ɗaukaka akan maniyin namiji, to mace za a haifa da izinin Allah. Suka ce ka ci wannan. Ya ce da su idan Allah ya zo zai naɗe ƙasa a ranar ƙiyama, zai ɗora su ne akan wata gada tsakanin wuta da aljanna, wanda ita ba ƙasa ba ne ba sama ba ne. A wannan wurin ne za a ajiye su kafin a canza ƙasa. Suka ce ka ci wannan ma. Saura nawa? Ɗaya. Ya ce abinda 'yan aljanna za su fara ci a cikin aljanna, hantar wani kifi ne a cikin aljanna, shi za a fara basu. Suka ce wannan makaci. Sai ce saura imani. Suka ce sai mun duba. Da yawa daga cikinsu lamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Amma Abdullahi ibn Salam shi sai imani. To a cikin waccan amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kun san ba an tambaye shi akan, ba ana magana akan batun kamanni bane, ana magana akan menene? Jinsi. Nan kuma yayi magana akan me? Kamanni. Kun ji abubuwa nawa? Biyu.